أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Masu neman bayani, ƙarin bayani, ko kuma masu neman magani akan bidiyoyin da muka yi da kuma waɗansu lalurori wanda ba za mu iya ambata ba ko ba mu ambata ba, za su iya kiran waya ko su turo saƙo na text message, insha Allahu za mu mayar musu. Za mu yi magana akan abin da ya shafi kusanci tsakanin mata da miji, amma khasatan zai fi ta'allaka ga namiji ne. Akwai waɗansu lokuta da dama da namiji ka shiga wani irin yanayi na damuwa da tunani da kuma baƙin ciki a lokacin da yake sa ran farin ciki. Wane lokaci ne wannan? Mata da maza, waye ya fi shiga cikin wannan damuwar? So matuƙa mata kan shiga cikin damuwa a lokacin da mijinsu ya zo ya kusance su, sannan kuma ya yi saurin kawo kai, wato ya yi saurin inzali kenan. So ita kuma mace buƙatar ta a lokacin bata biya ba. Namiji kan shiga cikin damuwa da baƙin ciki a wannan yanayi idan ya ga damuwar matarsa a cikin wannan irin hali da ake ciki na soyayya, lokacin da gaban shi ya kwanta bayan ya yi zuwan farko. Mene ne ya kamata ya yi? Tunda a lokacin magani ba zai yi aiki ba. Sannan ga mata ta shiga cikin damuwa, ranta a ɓace. Idan ka zo ka ce za ka kusance ta gobe, sai ta ce ina, ka yi haƙuri, za ka ɗaga min hankali ne. So wane mataki mutum ya kamata ya ɗauka? Abu mafi sauƙi, abu mafi sauƙi, ka je ka samu ruwan zafi ka yi wanka da shi, sannan kuma ka yi tsarki da ruwan zafi, ka gasa gabanka. Ka dawo ka zo ka kwanta, jikinka ya sha. Idan Allah ya so ya yarda, in kuka samu wasanni za ka dawo har ma ka fi lokacin farko. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawowa in Allah ya so ya yarda. A yi haƙuri da yanayin maganganun da kuma karatun yadda ya zo. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.